Mai komai mai kowa, wanda yake yadda ya ga dama a lokacin da ya ga dama, wanda shi ne zai sa mu yi alheri ko mu yi akasin haka idan bayan ya ba mu shari'a abin da za mu yi. In muka yi alheri ba mu iya yi ba, ya rubuta mana lada. To Allah sa duk abubuwan da muke yi ya zama mana lada. Na ji daɗi ƙwarai da cike ban yi taɓa hulɗa da ku ba, kuma Allah sa har sunana ya je wajen ku akan san kuka taso akan niyan zan iya ba da wata gudunmawa. To ina roƙon shi Allah wanda ya halicce mu ya zama abin da kuke nema na alheri, abin da kuke nema na alheri ya zama ni ne zan zama sanadi. Domin Allah bai halicce mu a banza ba, ya halicce mu ne don mu bauta masa da mu nemi abin da za mu ci. To na tabbata muna bauta masa, muna inganta bauta masa, to kuma muna neman abin da za mu ci. Wajen abin da za mu ci ɗin nan dole a yi ƙoƙari yadda za a mu ta rayuwa. Kamar yadda kuka faɗa, kusan al'umma ita take raba kanta ta kasa samun moriyan gwamnati. Al'umma in ta haɗa kanta sai ta mori gwamnati. To ni dai kamar yadda kuka wani ya faɗa a cikin magananku, na shiga shugabancin Fulani ba don in jagoranci Fulani a matsayin su na kabila ba ne. Na shiga ƙungiyar Fulani ne don ganin abubuwa kamar guda uku. Na ɗaya, da cike akasarin mu kusan kashi 65 Fulani su suka fi yawa a ƙasar nan. To kuma kashi 65 har yanzu suna da jahilci a cikinsu. To kuma kashi 65 duk abin da ake cutarwa kuma su ake cutarwa. To sai ya zama muka samu duba babban matsaloli da muka samu. Alkali ya ci, ɗan sanda ya ci, ku sarakuna ku ci. In shekara 1000 muka yi, kullum za a ce mana mu ba mu da kasa. Dokan kasan nan ta ce in ka shekara 7 a wuri kai ma ka zama ɗan kasa. To don yana tashi yana ya zama ɗan kasa. To mun shiga ne ba don mu kwashe wani kayan wani ba, mun don a farko ka fahimtar da ilmantar da su yaya ma su za su zauna da al'umma su zauna lafiya tukuna. Idan na san za ka zo ka zauna ka zama fitina, ta ya zan zauna da kai? Ya zan in kiyaye hakkin wani? Na zo ne bakonka, kai basarake ne, kasan nan na al'umma na kasa ne ba naka ba ne. So duk wanda ya zo in akwai kasa dole ne ya zauna a wurin. Doka ne na kasa, fundamental human right. To na zo na zauna da kai lafiya, baka da lafiya na raka ka da matanka mun je asibiti. Da daddare ka samu fitina, ni ne mai mashin na ɗauke ka da kai da matanka ko da ɗanka mun tafi asibiti. Muna da dukiya, ka zo baka da kuɗi, kai basarake kada tunanin zaka je ka kunce asirin ka waje, ka zo ka ce da Allah in kana da ɗan kuɗi ka zan bayan bashi. Na sai da saniya na ita nake shi a shekara, ɗan kuɗin suna nan na ɓoye. Na ɗauki 10,000 ba, ta ina ba za mu zauna lafiya? Ka yi noma, saniya na ta yi ɓarna baka sani ba. Na zo har gidanka na ce salamu alaikum, da Allah sarki gonan wane saniya na jiya yara sun je sun kiwo su masa ɓarna. Da Allah ka je ka bashi haƙuri, in bai yadda ba dan abin da zan bashi azara. To sai aka riƙe juna. Kai kuma sarki da ka je ka ga barna na naira 2,000 ne, sai ka ce a to tun da shi ya zo ya faɗa mu mashi adalci, ka yi haƙuri kai bari bashi naira 1,000. Ina shi an zauna lafiya. To irin wannan shi ne muke ƙoƙarin mu wayar da al'umma. Wannan shi ne sanadin da na shiga shugabancin kungiyoyi. Amma kar ka sama aikin da nake da shi ya fi ƙarfin in yi wallahi shugabancin. Ko mai girma gwamna baya so na a kungiyoyi, yana so in zauna aiki na na gwamnati. Ina gaya maka don ya san na cancanta yi aikin gwamnati. Ya san wannan. Ya sha nanatawa. Har yanzu yana so ni in koma in riƙe aikin gwamnati. Na masa alkawari zan yi, amma ba zai hana ni wannan ba. To bari mu dawo ta abin da ya kawo. Wani ya ce mu yi alkawali. Abu uku ake gane a halaman munafiki. Ɗaya daga shi shi ne ya yi alkawali ya saba. Alkawali kuma kana yin sa da abin da kai za ka iya yin ba. To alkawali kashi biyu ne. Alkawali zan maku daban. Alkawali ni na yi alkawali zan jagorance ku a duk hidiman da za ku shiga ta gwamnati. Wannan na yi alkawali wannan. A duk hidiman da inda za ku nemo ta hanyar da za a nema a samu, na yi alkawali as long as za ku dunkula kanku kuna zuwa kuna nema wannan, in aka kawo gwamnati na maku alkawali za mu je ta duk inda ake nema, ta duk hanyar da ake nema, hanyar lalaba da duk hanyar da suke da wannan kan in dai ina raye na maku alkawali wannan. Alkawalin a aiwatar maku wannan da mai girma gwamna yana nan shine zan ce masa ga sai ne zai ce mana a nan na maku alkawalin na dawo, shi ma sai Allah ya bashi iko domin yadda abubuwa suke. To amma idan kuka haɗa kanku Muka haɗa kai da ku, abin da kuka faɗa, kamar yanzu wannan da kuke da meeting ɗin nan da muke, shi yasa na sha ɗauka. Zan tura masa da ɗan labarai da zai gani, makarrabansa za su gani. Ran da aka dawo da gwamnati, zan ɗauko daidai wannan rai girma gwamna ko kuma makarrabin mai gwamna mai ƙarfi, da ga abin da mutane suka nemi alfarma. Da ga mutanen mu lokacin da za a yi ka sun nemi. Suna son ruwa, suna son borehole, suna so a inganta rayuwarsu, ɗan abun poverty alleviation, in za a yi noma, ɗan taki, mutanen karkara dama abin da suka sani. To idan aka yi wannan, ya ce to ai abubuwan sun yawa, bari mu ba su ɗaya biyu, bari mu ɗan inganta rayuwarsu na hidiman noma, bari mu inganta masu kiwo, bari mu inganta ruwan sha. Ina shi shikenan an samu wani. Idan ya yi wannan, wani gwamna ya zo ya yi wani. Sai dai abin da nake so ku yi shine, idan kuka koma, sai ku itemizing abubuwan da kuke so idan Allah ya dawo da gwamnati, ɗayan bayan ɗaya. Misali, muna son ruwan sha, muna son ruwan shanu, muna so inganta mana rayuwa wajen kiwo. Dan abubuwan da kuka san kuka masu da su, idan kuka sa su a paper, daga nan zuwa gobe ko jibi sai in samu ko a paper hannun mutum ɗaya. Kaga sai mu tura masu. Yana cikin abin da muka roka tun yanzu. Idan muka dawo, abu biyu ne ko uku ko huɗu, biyar masu muhimmanci, in aka ɗauki biyu ko uku aka yi a shekara 2, insha Allah in wata gwamnati ta zo za a karasa. In Allah ya ba da iko aka yi duka wannan kuma za mu yi. To ni ɗaya maganar da za mu yi da ku kenan, kuma ina roƙon gudunmawanku kamar yadda kuka zo yanzu. Idan a cikin tafiyan nan kuka gane ko wani ya gaya muku ko kuka ga wani abin da ba ku gane ba, ina roƙon ku sake dunkulowa yadda kuka dunkulo haka, ku zo ku same ni ku gaya min, wane da ga abin da muka yi daga abin da ke tafiya. Wane da ka ce, in kun zo yanzu lokacin da kuka zo, ba wai zan zauna da ku wurina ba ne. Zan nemi yadda yanzu aka ci gwamnati aka dawo. In kun zo mu za mu yi magana ɗaya ba ku ba zan kai na gaba da ni. Idan ta kai na gaba da ku bai biya mana buƙata ba, mu ɗebi kuma mu je na gaba. Har in ya kama wanda za mu ga mai girma gwamna za mu gan shi. To saboda haka kamar yadda kuka faɗa, muna roƙon ku dunkule kuri'unku da ku da 'ya'yanku da matanku.
In Allah ya yarda.
Lallai, lallai abin da yake muhimmanci a wajenmu shine haɗin kai. Idan gwamnati ta zo ta mana ganganci, to za ta zo tana neman shekara 4 kamar yau ne. Za ta zo tana neman kuri'unmu, tana so a goya, mai girma gwamna zai ce yana so ya goya ma baya wani ba, sai mu ce a'a, da abin da muka yi baka cika mana ba, baka ba mu haƙuri ba. Amma in ya nuna mana dalilin ba a mana ba, kaga ba shikenan. In kuma mu yanzu ba mu tabbatar masa ga abin da muke so ba, ai shi ba aljani ba ne, shi ba Allah ba ne, ba annabi ba ne, kuma ba mala'ika ba ne. Bare ya ce ya san gaibu. Kasar Bauchi, yankin ku kawai ka duba ita kaɗai, in ka ce za ka yi mata aiki ka gama a shekara 4, ba za ka gama. Don ana aiki zuwa gidan wannan sarki, wannan sarki yana so a gidansa. Wancan yana so a gidansa. Ana gama aiki hanya, kowa zai ce ruwa borehole yana so. To bayan borehole in aka gama, wani zai ce a gidansa ma yana so a dinga bashi abinci ya ci. In ka bashi ɗanyen ma, wallahi wani zai ce a dafa masa. Wannan ɗan adam ne. To saboda haka ayyukan suna nan birjik, kuɗin da ake samu kuma ba su da yawa, amma dai za mu ƙoƙari in muka haɗa kai ba abin da zai. Yanzu a ce sarakunan Dul sun zo gaba ɗayansu wajen gunduma guda, district guda ko? To sannan a ce an zo an nemi alfarma abu uku huɗu ba zai, wallahi in ya je za su yi wani. Kaji na ce maka wallahi. Amma dama abin da muka kasa shine irin wannan. Kowane ne yana tafiya, kuma abin da na ɗago duk kasan nan kusan haka take tafiya. Shugabanni suna da nasu matsaloli, mu ma muna da namu. Idan mutum yana shugabanci, to ka kai mashi damuwanka. Idan ka kai mashi damuwanka, Allah bai bashi ikon yi ba, ya nuna maka Allah ne bai bashi iko, ga dalilai, hankalinka zai kwanta.